Abubuwa guda biyar da ba a yi a Najeriya, idan ka je ka yi su kai ne a wahale. Na farko, zuwa taro da wuri idan an gayyace ka. Baka san abin da ake cewa African time ba? Idan aka gayyace ka dinner ƙarfe 8, kada ka je sai ƙarfe 10. To ma wani girin shin ne zai kai ƙarfe 8? Ka je ka tara su jera kujeru ne? Ko kuwa decoration ka je taya su? Ai idan ka je ƙarfe 8 sai dai ka zauna DJ ya cika muku kunne da ƙara, gashi ba za a baku abinci ba sai ango ya zo. Kuma amarya da angon ba sa zuwa sai ƙarfe 10 ta wuce. Na biyu, idan kana rashin lafiya kuma kana so a kawo ma kayan dubiya a zo a duba ka, to fa ka nutsu ka yi jagwam. Idan ka fiye surutu haka za a ce ka warke. Idan ka fiye danna waya ka za a ce wane ya samu sauƙi. Idan ka fiye dariya a ce a'a, wannan jangwabewa kake. Da haka nutsuwa ake a kwanta. Na uku, ba a yawo ana danna waya tsirara da daddare. Idan kana danna waya ka cikin dare, to fa ka tabbatar ka tana da kuɗin siyan wata. Ba sai na yi dogon bayani ba, kowa ya san me nake nufi. Na huɗu, duk African time ɗin 'yan Najeriya ba sa African time za su je airport. Amma kuma airport ɗin Najeriya, musamman idan zaka je daga Kano zuwa Abuja ko Abuja zuwa Lagos, to idan jirgin ƙarfe 10 ya tashi, to ka tashi ƙarfe 2. Idan ka je da wuri ka yi laifi, idan baka je da wuri ba nan ma ka yi laifi. Sai na gaba, a Najeriya ba a hawa abin hawa ba tare da kayi ciniki ba. A daidaita sahu ne, taxi ne, menene. Idan ka kuskura kawo baka ciniki da mutum ba, zai baka mamaki. Wajen ₦100 zai iya ce maka 200 kuma ka riga da ka hau. Sai na gaba, a Najeriya ba a kiran mutumin da ya girme ka da sunan shi kai tsaye. Yayanka ne, kawunka ne, idan ka kira mutum da sunan shi kai tsaye cewa za a yi baka da kunya. Ko kuma ka je ka kira mutum ma in dai baka sa wannan yayan ba, uncle ba, sai ma banza ya ƙi ansawa. A cikin abubuwan da na lissafa, wanne ne ya fi zama gaskiya?